ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أجاو أساشي ne fa da yana ai ka iya sashi ko kawo mu gani. وأشهد أن لا إله إلا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi nuna muna wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala muna biyu ko? Muna biyu ga watan Jimada Ula, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 3 ga watan 11 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashar Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda yake muna bayanin siffar sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin shi, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka ɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan kuma shine darasinmu na 43 daidai a cikin wannan littafi, wanda mun tsaya inda mala yake ce mana salatul idaini ko salatul janaza. E, mun yi bayanin salatul idaini, sallah na abin da ya shahi idin musulmi ko? Shine musulmi yana da idi guda biyu ne kawai a shekara, idin sallah babba da idin sallah karama. Bayan wannan babu wasu salloli da ya halitta musulmi yayi, irin sallolin da ake na sabuwar shekara ta musulmi da ta arna da duk wani nau'in idi, kowane iri ne, in dai ba wannan ba ne ba to haramun ne ga musulmi yayi. Da irin anniversary da ake, yaro ya cika shekara kaza ko yaro ya cika shekara kaza, duka wannan ba daidai ba ne ba, kwaikwayo ne da wasu wanda suke ba musulmai ba. Kuma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk wanda yake kamanceceniya da wasu mutane ko za a sa shi a cikin su. Kenan ba daidai ba ne ba musulmi su rinka yi ma ɗiyansu anniversary, wai yaro ya cika shekara kaza, ko ka ga babba godo godo da shi wai shi ma wai anniversary yake yi. Duka wannan ɗabi'a ne na Yahudawa. Haka ba a murna da sabuwar shekara ta musulmi, a ce musulunci ya cika shekara guda, shi ma wannan ba addini ba ne, kamar yadda muka yi dai bayani wancan sati da ya wuce. Wanda kuma mun yi bayani nau'ikan kabbarbari ko ana yin kabbara guda nawa a raka'a na farko? Kabbara guda bakwai ko bayan kabbara harama. A raka'a na biyu ana yin kuma guda biyar bayan kabbara na ɗagowa. Shine muka yi bayanin surorin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantawa a cikin wannan sallah ta idi. Muka ce annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani lokaci yana karanta Sabbih isma rabbikal a'la a raka'a na farko na sallar idi. A raka'a na biyu kuma yana karanta Hal ataka hadisul ghashiya. Wani lokaci kuma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karanta suratul Qaf da suratul Qamar, shine iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar ko. To wannan shine abubuwan da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantawa a sallah na abin da ya shahi idi.
Allah nike roƙo ya datar da mu akan shirya na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya azurta mu da ikhlasi cikin abubuwan da zami ko kuma abubuwan da muke yi baki ɗaya. Sai malam ya ce salatul janaza shine sallar gawa ko wanda wacce sati nan ne za mu tashi shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangance da abin da ya shahi sallar gawa, wanda yana daga cikin baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan babban malami namu shine Muhammad Nasiruddin Albani. Duk wata matsala da ya ga 'yan bid'a sun yawa a kanta ko al'ada ta ji ƙarfin wannan matsala, ita kaɗai sai ya ware mata littafi ya yi bayani kanta. Haka babban malamin musulunci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi. Kaga yanzu misali wannan matsala ta abin da ya shahi sallah, ai kaga yanzu muna bayanin sallah ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce ya ga sallah annabi ta yi wahala koyo ko ga da yawan mutane, ya ce har da yawancin malumai sallah annabi ta yi wahalar koyo gare su. To me ake tsammani ga wa'ansu wanda ba su ba? Shine ya ce rishin ganin haka da kuma irin yadda ya ga sallah tana da kima a musulunci da irin rabo da alkhairai da ake samu ga wanda ya sallah irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce saboda haka sai na ware wannan littafi na sa mai siffar sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga littafi ne wanda malam ya ce malami bai wadatu da shi ba balle ɗalibi. Sabida wallahi azim za ka tambayi kanka in ka ga yadda wasu malamai suke sallah, za ka tambayi kanka wai ya ake yi suke sallah haka? Haka nan ne ko? Haka in ka ga wasu wanda suke danganta kansu da ɗaliban ilimi, za ka yi mamaki in ka ga yadda suke sallah, ya ake wai ba su karanta littafin sifatu sala ba ne ba, wanda malumai sun yi ittifaki ba wani littafi da aka rubuta wanda yake bayanin siffar sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam gaba bayan gaba irin littafin Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan ai ƙaramin littafin ne, ai akwai babban ina zo da shi kwanakin can ko mai mujalladi guda uku duka sallar ce yake bayani. To haka za ka ga yana cewa na daga cikin abin da ya sa rubuta littafin shi mai suna Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah, littafi wanda yake bayanin hukunce-hukuncen gawa da bid'o'in da ke da kwai ciki. Me yasa ya haka? Mala ya ce wani ne ya nema ya yi saboda ya ga yadda al'amurka suka cakuɗe, an haɗe abubuwan, an kasa gane wane ne addini wane ne al'ada. Haka nan ne ko? Yanzu da Allah wannan uwayen namu da kakanninmu ka ce musu wannan sadaka uku da sadaka 40 da ake ba musulunci ba ne ba, akwai da za ku gane ma juna da su? Ai ba za ku gane ma juna da su ba. Haka nan ne ko? Yanzu ka kalla ya mata suke takaba, ka je ƙauyuka hatta a nan birni ka ga yadda ake azabtar da uwayen mutane wurin takaba. Wallahi akwai ƙabilun da sai inda mace mai takaba za ta zaunawa sai an tona an sa garaushi. Muna fahimta? A zo a kawo ƙasa a sa, sannan a kawo wani tabarma a ko wani tafi da za ta zauna sama, sai a aza mata saman wannan, sannan kuma a kawo mata wasu kaya ta ruha, a ɗauki wuƙa a bata. Ƙwarai da gaske tabarma, akwai tabarma shiga ta kaba, akwai so, akwai roba, akwai kwanakai da ake cewa in mace tana ta kaba ba ta hita sai ta yi su. Kaga duka wannan ba na manza Allah ba ne ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mutane suna buƙata a yi musu bayanin miye manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Wallahi zaka ga addinin manza Allah akwai sauƙi ciki, babu wahala. Zaka ga yanzu an ce mi manza Allah ya karantar in za a kai gawa, ya ake kai gawa a musulunci. Haka nan ne, yadda muke kai gawa daban, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayani daban. Sallar gawa ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta sha bamban da ta yawa daga cikin mu. In ka ɗauko littattafan fiqh, musamman littattafan da muke aiki da shi nan yankunan fiqhun malikiya wanda muke yawancin aiki da su, zaka ga in suka zo bayanin sallar gawa akwai matsaloli da yawa. Wani wuri suna ƙara wasu abubuwa, wani wuri kuma suna rage wasu abubuwa. Kamar yanzu ka ɗauki misali gashi nan cikin Izziya yake cewa in kana sallar gawa tare da liman, bakin da ya yi kabbara huɗu Bakin da ka ga daga ta biyar ka yi watsi da shi. Ko da ya zo kuma wurin salati, wasu ma za ka ga hatta karatun ƙur'ani ba su ce ba karatun ƙur'ani ba a karatun ƙur'ani cikin sallar gawa. Haka in aka zo wurin salati, kadiba wani salati mutane suke yi. Wallahi wannan ke nuna akwai aiki kan Ahlus sunna. Ba lokacin shirme ba ne da hayaniya, lokaci ne kawai na karantar da mutane. Kuma kullum in aka zo a rinka nuna musu muhimmancin na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma kullum in aka zo a rinka nuna karatun da aiki da shi shine zama lahiya ga musulmi. Mahi yawanci zaka ga mutum na karatu, amma yanzu in abin ya faru gare shi sai ya rinka tambayar kanshi, ni yanzu in yi ko kan in yi? Mun gane? Yanzu ba mun ce ba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana bayyana wasu ayoyi a sallar da ake asarta karatu kamar a zahar ko da asar, yana bayyana aya ɗaya misali ko aya biyu da mun ce kuma yana ƙarawa a suratul Fatiha a raka'a na ƙarshe. Kamar yanzu in kai sallar magariba, raka'an nan ta ƙarshe in ka tashi bayan Fatiha ka ƙara da wata sura. A to yanzu wannan abubuwan da muke yi, mu da muke kallo yanzu koyo muke, in ba mu raya ko yaya da kwai matsala fa, za hita ne daga cikin kanka in kai rishin sa'a. Ko bai hita da kanka ba, in wani yayi zaka ga abin dan me yayi, saboda kai ba kai. To shi yasa kamar yadda magabata sun kasance in suka yi karatu, ko yanzu wani in yayi karatu ya dawo sai ya zo ya zamna wai shi ga da hadisan da ya sani wanne ne ya aiki da su, wanne ne bai aiki da su ba, wanda bai aiki da su bai ce bari ya yi aiki da su. Mu kuma yanzu zaka ga muna karatu amma ba mu aiki da karatu. Yau za a karanta ga shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangance da aure ko, to zaka ga mu masu cewa haka in muka zo alman yadda muke yi daban, yadda manzo Allah yake yi daban. Haka nan ne ko? In muka zo duka wasu ɓangarori da ka sani mahi yawanci, to haka ka ɗauka yanzu da ya zo bayanin salata annan Muhammad sallam sai yake cewa wai ka ce ka ƙara da warham Muhammadan ko wa ali Muhammadan. Kaga ai babu wannan ƙarin a cikin salatin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da shi. To shi yasa mutum ya taƙaice kanshi a matsayin shi na ɗalibi na ilimi ga wata mazhaba kawai ya ce abin da wannan mazhabar ta zo da shi kaɗai za yi, ba daidai ba ne ba. Sannan su kuma wa'ancan da suka yi wannan rubuce-rubuce ana musu uzuri na cewa kuskure ne, abin da ya bayyana musu kenan na ilimi. Muna fahimta? Kenan kamar yadda Sheikhul Islam ya rubuta wani littafi mai suna Ilamul Muwaqqi'ina, a ba shi ba, Rafa'ul Malam, wai ɗauke zargi ga manya-manyan malumai kan abin da ka tardo wanda suka yi na kuskure. Yanzu ina kyauta zaton mai Izziya yanzu da ka ce mai ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam karantar ta hanya ingantacciya zai watsi da nashi, kamar yadda yake cewa wati mai risala ko ya wati ba'u salafi waqtifa'u asarihim, ko a riƙe hanya na salaf magabata na ƙwarai, abu mi suka ce a yi watsi da duk wani abu wanda ba shi ba suka karantar. To yanzu kaga dan kaga wani abu cikin littafin shi na wannan ka san kuskure ne ko kuma iya abin da ya fahimta ke na ilmance, sai ka yi musu adda Allah ji kansu. Kai kuma yanzu in kai riko da wannan kai riko da bata, ba kai riko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da shi ba. To shine sai malam ya ce ya nemi in dan rubuta mai wani risala kan abin da ya shahiya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake harka gawa kaza kaza kaza. Malam ya ce diba da muhimmancin wannan aiki, sai ya ɗan tashi cikin ɗan lokaci kaɗan ya fara rubuta wannan littafi nashi mai suna Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha. Kaga ɓangaren sallah gashi, ɓangaren gawa in ka karanta ko zaka ga ka sha bamban da abubuwa da yawa irin yadda mu muke yi. Magana na gaskiya. Kuma wallahi musamman mu kullum in na zo sai in ce mu ina kiran kanmu in muka yi karatu mu rinka ƙoƙarin aiki da wannan karatu. Ka kauce ma duk wani wanda kake kallon zai zarge ka ko ya zage ka, wallahi bai isa ya ma komi ba. Ka gane wanga mutane na wannan zamanin da muke ciki, wallahi in dai ka ce yarda su zaka nema, wallahi kana cikin hallaka. Duk sai ka ida kuma su zage ka. Amma kawai ko kai ka ɗauka shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kawai zaka bi. Amma wallahi in dai kamar yadda Ibn Jawzi yake cewa in dai mutane ne wallahi za su kai ka su baro. Ƙarshe za ka yi wahala banza ne kuma ba su da wani abu da za su tsina nama da shi. Shi yasa mai zagi Imam Bukhari yake cewa ya rubuta littafin shi, yake cewa kai da ka karanta littafi ya burge ka, ba wai na yi ba dan ya burge ka, kuma kai da abin ya baka haushi ko oho, dan ba na yi ba ne dan ya baka haushi, ni na yi ina mai neman yarda Allah ne cikin wannan abin da nake yi. To shi yasa mu rinka haɗa muna Allah, Allah ka ba mu iko duk abin da za mu yi dan neman yarda ka kawai. Duk wani wanda za mu yi dan neman yarda shi, Allah muna roƙo ka karkatar daga mu kan wannan batai, ka ɗora mu kan abin da shi ne ka zaɓa kuma shi ne kake so mu yi. Sannan kuma duk wani mai shari mai makirci, wallahi ka sani in dai ka kama wannan hanyar to babu makawa gare ta. Za ka haɗu da ƙalubale da matsaloli iri-iri. Haka mawaƙin Sheikh Salih Al-Fawzan yake ce mishi, yake cewa a ya shekhana in harabuka fa innaha, ya kai malamin mu Sheikh Salih Al-Fawzan, wanda a duniya yanzu zaka ga ana cewa shi kadai ne yayi saura cikin malumai salafu salih na wannan karnin wanda suka yi rayuwa da irin su Muhammad Nasiruddin Albani, irin su Usaimin Ibn Baz. Shine na in ba na manta ba Usaimin ne ko wane ne yake cewa har in fitina ta faru a wannan zamanin, ya ce ina muku umarni da ku je ku ga Fauzan. Allahu akbar. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa duniya za ta yin duhu a wannan zamanin da muke ciki lokacin da aka rasa malamai guda biyu. Aka rasa Sheikh Luhaidan bayan wa'ancan su Usaimin sun tahi da Sheikh Salih Al-Fauzan. Luhaidan ya tahi, saura Fauzan, shi kadai ne yanzu yayi saura. To shi ne ake ca ana zagi 'yan shi'a, 'yan ɗariƙu, 'yan kaza, kowa zagi yake yi. Shi ne mawaƙin shake cewa a ya shekhana in harabuka fa'in shek, ai in sun yaƙe ka, in sun ci mutuncinka, in sun ma kaza, ya ce fa innaha, ai ka wannan abin da suke ma la sunnati atba annabi, shine sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai manzo Allah ma ba a bar shi ba, ba duk sai ya gama ba sai a ce yanzu wannan mawaƙin, wannan mahaukacin, haka ake ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ba haka nan ba? To ya ce shakki me kake tsammani daga wurin su daman bayan wannan? Ai la sunnati atba annabi wa man tala, ai duk wanda ya bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin sakamakon da zai samu kenan. Kullum in muka zo nan kulku sai mu ce ka kalli misalin Malam Albani da Malam Jafar. Haka nan ne ko? Menene suka yi aka kashe su? Menene suka yi ake zagin su har yanzu? Ai sunna ce da suka tsaya suka kare. To gaya mun yanzu da su ba sunna kariya ba, zai hana su mutu? Ba zai hana su mutu ba. To da abin mi zai tsina na musu? Yanzu ina suke wanda suka yi faɗa da su? Kaga ai ko jin su ba ai. Amma rana ta yi wahala ta hito ta faɗi baka ji wa'azin Malam Jafar ba an sa ko gidan rediyo ko cikin salula, kai ka shiga Facebook ma da wahala ka hito ba a gwada ma wa'azin Malam Jafar ko wa'azin Malam Albani ba. Haka nan ne ko? To shi yasa ƴan uwa, ita wannan babban abin da ake buƙata gare mu, mu rinƙa yi dan Allah. In dai muna yi da Allah, wallahi za mu samu taimakon Allah, kuma za mu haɗuwa da matsaloli iri-iri, sai Allah ya rinka kawo mana sauƙinsu. Muna fahimta? Wani haɗin baka ma sani ba sai Allah ya tarbe ma shi, ba sai ya kawo gare ka ba. To amma ba abin da zai taimaka mana sai yi da Allah, da kuma in muna karatun mu rinka aiki da karatu. Da in ba haka nan ba babban bala'i kuma zai komo a kan mu ne, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'aluna, ya ku masu imani dan me kuke gayin abin da ku ba ku aikatawa? Ka zo ka ce ga da manzo Allah ya karantar, kuma kai an tusa ka gaban dan ka azage ka sai ka ce ka ƙi yin haka nan. Ai abin da ke damu muke nan ko? Ce to kuma ina kallon yanzu in aka sa ni gaba na yi kaza, kana ganin babu matsala? Yau kakkai ka hita ma sai wani ya zage ka. Ai kwanda a zage ka kan sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da a zage ka kan abun banza. Mutane suna yarda a ci mutuncin su kan abun banza, amma ba su yarda ba a ci mutuncin su kan addini. To a ci mutuncin ka kan addini, a kama ka kan addini, a liƙe ka kan addini ya hiye ma sauƙi da ka tahi a liƙe ka ko a ci mutuncin ka kan duk wani abu na duniya. Shi yasa kawai mu nemi yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Mai zagi yayi, mai cin mutunci yayi. Yanzu ka kalla ga Dr. Idris nan, menene ba a gayi kan shi? A wasa irin maganganu ne bai ji. Amma kaga kawai ya ce shi babban matsala shine sunna na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalli sunan da mutane suke ce mai doktan tauhidi. Ina sauran malaman? Ba akwai doktorori ba, akwai profesorori ba, amma me ake cewa doktan tauhidi? Ai ko suna yayi, ko ba haka nan ba? Allah ji kan mala yake cewa hatta 'yan duniya sun gane zuwa gidan kaso da addini ba kaskanci ba ne ba.
In kuna tana inda yake ba labari, ya ce ya haɗu da wani profesa, yake ce mushi, malam ka riƙa cin uban sai ce su wane ne? Ya ce ka san su. Ya ce a'a prof su a ce ka san su, ka riƙa cin ubansu. Sai ya ce ma malam Albani Allah ya gyara, ce izihi biyu da ina da ya ce wallahi ba a zaman lahiya. Ya ce ai prof yanzu ma da saura. Ce a kai yanzu daga sun kama cewa za a yi wani ɗaya iska injiniya ne aka kama ba da sunan malumta bai ce, amma da an kama ni da sunan malumta shi da an biya shi. To profesa a ilimin zamani shi ne ya ce ka kalla wai 'yan duniya sun gane zuwa gidan kaso don addini ba ƙasƙanci ba ne, sai dai ɗaukaka. Ɗaukaka ne. Ka gaya mun wani malami ne in dai ya tsaya kan gaskiya aka kama shi, aka liƙe shi, aka ci mutuncin shi, aka mai shari, Allah bai ɗaukaka darajar shi ba? Ni dai ban san shi ba. Ban san shi ba. Yanzu ka ɗauko misali nan kurkusa Maraɗi, Malam Falalu ai yana daga cikin malamai wanda aka yi ta kama ko? To har yanzu Maraɗi ba malami wanda tauraruwar shi ke yawo sama kamar Malam Falalu. Har yanzu bari a ce ma Malam Falalu zai zo waye wa'azi Maraɗi, nan ne za ka gane cewa sauran har yanzu da saura ƙwarai da gaske. Amma zamanin shi yayi ya dage kan a karantar da sunna kuma a yi aiki da sunna. Ka saurari wa'azukan shi da ake sa baya ka gani duka wannan abubuwan da muke yanzu ko sai ka ga ai mu san hima ke gare mu, mu ma matattu ne irin yadda ya aiki da su a can baya.
Gaskiya ya yi.
Kwarai da gaske. Kallo lokacin shi ne aka ce shi yasa a baje gidan karo wa'azi kawai yayi mutane imani, wa iza tulita alaihim ayatu zadatuhum imana. Kawai imani suka ce sai an baje gidan karuwai, mutane suka sa kansu jihadi kawai.
Da gidan iya lokacin da
Da gidan yan bori da ina da ina, saboda mi? Ana karanta musu ayoyin Allah matasa. A innahum fityatun ko amanu bi rabbihim. To haka nan ne. Amma yanzu ka kalla majalisan karatu sun yi yawa ba irin da ba, amma babu tasirin karatun tattare da mu. Haka nan ne ko? Yau in ka ga mutum yana bibiya yan bori baka kyamata shi, amma zamanin su Malam Falalu, Allahu akbar. Misali ne wani ke badawa kurkusa, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma duk wanda yake bibiya irin wannan abubuwan ya sani, kai ba wai a Maraɗi ba da aka yi wannan, a Niger ma. Ka je yau ko ya mai ko wani gari a ce ma Malam Falalu za a wa'azi. Haka nan ne. Ka zo ka ga irin al'ummar da ke taruwa, yana wa'azi ana fahimta ana kabbara. Haka nan ne koko malam? To ka gani, amma ka kalla gwagwarmayar da ya baya, ya yi gwagwarmaya ne, kuma aka kama shi gidan kaso, ya ce an sako su kuma suna kan bakarsu, sai sun wargaje shirka, sai sun yaƙi 'yan bori da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. A? To ka gani, amma majalisar karatun lokaci ai suna da karamci, wuri nawa ne ake karatu a lokutan yanzu kuma sun yawa, ahli sunna sun yawa, amma wani amfani suke ma sunna? Wallahi sai yan kaɗan daga ciki. Ku yi haƙuri, mun san in kuna gane me nake nihi ba. To dole ne sai mun tashi mu yi kisha addininmu, sai mun yi da gaske, kawai ya zamana muna yi ne yarda Allah muke nema. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ƙarshen zamani za a samu haka ko wasu daga cikin al'ummar shi wanda za su tsaye kan gaskiya, zagin mai zargi, cin mutunci mai duk wani abu da za ka yi, annabi ce ba zai sa su sauka daga kan gaskiya ba. To akwai su, sai dai mi ai hayaniya su ne suka yi yawa. Ai hayaniya su ne suka yi yawa. A ce a ai ba komi ba ne ba kirista dan uwanka ne, ai ba komi ba ne ba ku al'umma guda ne, yan ƙasa guda ne. A'a, mu yan ƙasa guda ne, amma wallahi addinin mu ba guda ba ne ba. Haka nan ne. Da haka duk wanda ba mu kan addini guda da shi, wallahi duk lokacin da dama ta samu kan shi aka ce a to jihadi fi sabilillah, wallahi za mu yaƙe shi. Kai mu ne fa aka rena yanzu, ba ga ƴan uwanmu can musulmi ba ana kashewa, ko ba haka nan ba ne ba? Ai dama ce aka samu a kansu koko, amma mu mun samu dama muna aiki da ita, ba mu aiki da ita, saboda mi mun yi karamci wanda za su rinka dora mu kan menene ya dace. Ina baka tabbas yau a zo sallar gawa a tura ka gaba, kai kabbara guda biyar ko shida, daga cikin masu tsegumi sai ka samu akwai ahalus sunna. Ai ga yadda mutane suka saba kawai shi kenan dan iyawa. Ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ai shi ya karantar da ai haka.
Yanzu rashin wannan raya mana sunonin da ake, wallahi tallahi in kai da yawa ba su binka, ko kuma ana sallamewa ka ji tsegumi ya tashi. Yani manzan Allah ba biyar ba har tara yayi. Ga hadisi nan cikin Bulugul Maram, wani da ya kabbara biyar aka mai magana ya ce ya ga manzan Allah yana haka, dan haka shi ba zai daina ba. Ni dai ban taba ganin ai kabbara biyar ba tun da nake zuwa sallar gawa. Ban sani ba in malam ka taba gani.
Assalamu alaikum. Ko jiya wani wuri na ce azahar don mi 13 ai tun midi 15 yake shiga.
Alaikum salam. Eh.
To malamin wanke wa'azi war haka kai faru. Ya ce a haka nan ne sai kama a ga masallacin a gyara. Sai wasu ce a duk ɗaya ne, nake dan mi la'asar yana shiga ne ake shiga.
Ake sallah, aha.
Isha ma haka nan.
Eh.
Asuba ma haka nan, dan mi azahar shi ba a canza, a duk ɗaya ne wane ne wane ne.
Kaji ba shi yasa mun mutu ne fa. Allah ji kan Mala Albani ya ce wannan shine mutuwar ƙwaƙwalwa da ke cikin kanunmu. Kawai abin da muka ga ana yi shi muke, wai ba wai mi addinin mu ba. Yace musulmi ne zai karanta hadisi annabi ka je yana shakka, to yanzu wannan kana kallon in bayyana shi gaban mutane koko ni in yi kaza, koko in yi kaga yana shakka wai ga abin da manzo Allah ya karantar da shi. Amma daga an ji aka gaya mai uku ahlu suna sai ya ce kai haba, ai tsanani ne gare su, ai abin sauƙi ke gare shi, ai yadda mutane kawai suka saba haka nan ne ko. To kaga shine malam ya rubuta littafin shi mai suna Ahkamul Jana'iz, hukunce hukuncen sallar gawa, likauhani kaza kaza, tare da hadisai na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa bid'u haka ga kuma irin abubuwan da aka kirkiro aka sa cikin harkar gawa. Wallahi zaka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To malam bai magana mu ba, na yankunan su kawai ya gani da wanda ya gani cikin wasu littattafai. To zaka gani Allah ji kanmu kawai wallahi. Kuma Ahlus sunna da ya kamata su yi wannan da yawa daga ciki sun kwanta dama, Allah ji kansu, ko ba haka nan ba ne ba, bayi ba suke yi, ko kuma ma in an yi maimakon a ce a'a ai abin da aka gayi sun haka nan ne, haka nan ne, haka nan ne, amma sai ka ga a kai haba tunda dai ba mu ba ne muka gayi, a rabu da harakai. Akwai wata fitina na nan ta kunno kai ta yan madakhila. Ai na san diya daga cikin ku sun san su ko? Yan madakhila irin su Baffa Hotoro, irin su Sa'idu Mai Kwano wannan na Nigeria, wanda suke cewa haramun ne kana magana kan shugabanni akan mumbari ga hili jinin ka ya halitta kayi khuruji. A? To tana nan ta kunno muna kai, matasa da yawa suna ta haɗawa ciki. Wata rana akwai wani da ya irin magana haka da na taso ina warware shi, saboda me akwai Allah ji kamar Albani ce muna hiti dodo ne, sai aka yi shiru saboda da ni ne da shi muke magana. Wannan fitina ce na san ba ta bari. Ana nan sai ya zo suka ce Abdulmalik suka bushe duk wani malami Nijar da ka sani, suka ce ai malam Ilyas na Zandar ba ma Ahlus sunna ba ne ba. Ba Abdulmalik wanga ai ba ma malam ina ma yake mai ilimi. Ai karana ina gwada muku su ko Abdulmalik wanga wanda ake sa suka ce ai dan hayaniya ne kawai kawai huruji suke ta yi. Ibn Hazm suka ce ai ba shi ba ma Ahlus sunna ba ne ba, ba salafi ba ne ba. Group ne na malaman Nijar ya rikice. Na ce yayi kyau, na yi shiru. Dan me yasa da kuke kallon fitinar tana karama ba ku yi magana kanta ba? Sai dan ni muna da saɓani da kukan itikafi, muna da kan kaza kan kaza kan kaza, shikenan. Ai sai a ce a wannan gaskiya ne, ai maganin hita ne. To yanzu sai da suka fara kawarta sauran mutanen. Ai ga sunan Nigeria sun kawarijantar da Malam Jafar, sun kawarijantar da Albani, ko ba haka nan ba ne ba?
Ce Professor Sani Rijiyar Lemo ma ɗan bid'a ne.
Sun Rijiyar Lemu ma sun ce dan bid'a ne.
Jesu ma ɗan bid'a ne.
Yayi kyau. Lokacin da suke taɓa wa'ancan dami ba a yi magana kansu ba. Ai shine matsalar mutanenmu ko wasu daga cikin malamanmu, wanda wannan son zuciya ne ba daidai ba. Yanzu sai da aka fara taɓawa sai hayaniya ta tashi, ce kana ma. To Allah kyauta. To shine wanda wannan malami yana daga cikin masu irin wannan ɗabi'u, Muhammad Nasiruddin Albani, in dai sunna annabi ta inganta babu ruwan shi, kaje kai ta da hayaniya da zakai kawai zai ce ta tabbata ne. Ta shi ya yarda ka tahi kai ai ba ka bin manzo Allah, to shi zai bi kawai shikenan. Wannan shine abin da ya ja mai kwanjini ai a wurin mutane ko wurin wasu Ahlus sunna. Daga kaga Ahlus sunna yana ta kuma baki sai a ce a Albani ya ce, to shikenan.
To su kuma suna jin haushi, kuma babu yadda suka iya. Allah ya riga ya ɗaukaka ni ko? Allah ya ga niyyar shi menene ya nuha ga al'umma. Duka an sallama baki ɗaya, an ce ai a wannan zamanin in an ce ma wani ya inganta hadisi, an ce Albani ya inganta, za a ɗaukar na Albani ne. Saboda mi? Shi aka sani a hagen. Sai wanda yake kuskure ne a zahiri kowa ya ga kuskure ne, to nan kuma sai a rabu da shi. To Allah ya datar da mu. Kenan ya ake sallar gawa a musulunci? Shine abin da muka ce za mu ɗan taɓawa ko? Insha Allahu ta'ala. Wanda sallar gawa sallah ce mai matsayinta? Fardun kifaya ko? Kenan sallah ce wadda ba ta zama dole ga kowa ba, in wasu suka yi sun ɗauke ma wa'ansu. Shi ne Alamatul Usaimin ya ce yanzu ko da mutum guda ne in ya ɗauke ma saura. Ce kai malam, sallar gawa mutum guda ya halitta mace ta yi? A?
Ba sai ba.
A? To a ja a binciko. A ja a binciko. Ana yin kabbara guda nawa?
Ana yin guda huɗu.
Guda huɗu.
Ana yin guda biyar.
Ana yin biyar.
Ana yin bakwai.
Ana yin bakwai, ana yin tara, ana yin shidda. Duka tun daga huɗu abin da ya sama.
Kenan ita ko ba a yi mata mara ba duk ɗaya ne, ko da shidda aka yi ko takwas ko tara.
Eh. Wanda aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi biyar, an yi bakwai, an yi tara.
Eh. An yi tara.
Amma yanzu duba da wannan wanda muke zaka ga ai kuma kabbara huɗu ake yi.
Huɗu ce ake, to kenan ai abin ya yi saɓani kenan.
A'a, ai ya tabbata ana yin hudun ne.
Ana yin kullum wanda ake.
A ya tabbata ana.
Eh. To sai aka riƙe hudun kaɗai, aka yi watsi da sauran, kamar yadda muka riƙe lokacin juma'a guda muka yi watsi da sauran.
Eh, gaskiya.
Azahar. Da azahar. Azahar ba gaskiya sai ake.
To, ana yin wannan kabbar bari. Kenan kabbara na farko shine ake ɗaga hannu Allahu Akbar. Ana ɗaga hannuwa ne kamar yadda ake ɗagawa cikin sallah, ba a dunƙule su kuma ba a yi musu haka, a'a ana game yatsanyu ne a sa saitin kunnuwa ko kuma saitin kafaɗa. Sai mutum ya ɗauko hannun dama ya ɗora kan hagu akan ƙirjin shi.
Na'am.
To daga yayi wannan kabbara harama in ta da liman ne sai ya yi mi? Sai ya karanta suratul Fatiha. To kaga a cikin Malikiya akwai wanda suka ce ba a karatun suratul Fatiha. To, a? Ban ji ba.
Ba a du'a istifta.
Don ana du'a istiftahi?
A ba yi.
Ba a yi. Ko ana yi?
Ana tambaya ce.
A tambaya kake yi. Bayan wannan in mutum ya ɗora hannuwan shi kamar yadda mutum zai iya yin mi isti'aza da basmala.
Ana yin su.
Ana yin isti'aza da basmala saboda mi za ka yi karatu alƙur'ani ne. In ba na manta ba Alamatul Usaimin ya kawo shi, za mu gani. A gani gashi kai mala Allah ji kan malamai ya ce bayan duka wancan da yake mun ɗan taɓa su wancan satin, ya ce ga yadda musulunci ya ce a tsaya in kan namiji ne ko an yi ƙetare ya kamata in namiji ina ne ya kamata a tsaya gare shi? Liman inda zai mai sallah ya kamata ya tsaya
Tsakiyar shi yake.
tsakiyar namiji, ita homa ce.
Ita mace can wajen ta ne.
Wajen poitrine.
To in ji wannan ya ce rige-rige. A wannan ai muna sallar gawa ko?
Mace poitrine namiji tsakiya.
To, aiki aiki ne ashe.
In na mace kuma sai a tsaya.
Da yake daman Alamatul Usaimin ne ce haka mahi yawanci ake yi kuma ba daidai ba ne ba.
Yanzu za mu ba da aiki, kowa sai ya bincike, amma tare da hadisi. In ma magano na malami za ka kawo, ka ɗauko ta cikin littafi kaza. Gashi nan wurin bayani inda ya kamata a tsaya. To amma saboda a caza ƙwaƙwalwa, kaga in ka binciko ba ka mancewa. Ko a yi bayani a ra'a wuce.
Ai bayani ma.
A'a.
A bar shi, a bar shi a bincike.
Bayan wanga yana da kyau a abun nan, a ɗan mun bayani.
Ai bayani.
An zo wani karon sai a wani bincike. Yanga muna da kwaɗayin mu ji shi malam gaske.
Subhanallah. Shi yasa Allah ya ji kanmu kawai. Gashi nan bayani Alamatul Usaimin ya kawo shi duka, da masu cewa ai za a tsayawa sai ƙirji ne, ai za a kaza, za a kaza, ce duka ga yadda sunna ta tabbatar. Ya ce a sunna an ya kuma Imam inda sadrahu wa inda wastiha. Ya ce wa sunnatu huna laysa diddil jawab walakin al-muradu biha at-tariqa. An gani wa sahih an yaqifu inda ra'as. Ya ce wa amma kayfiyatu salata ala mayyit, da yake malam Alamatul Usaimin ya zo cikin littafi ne wanda yi ma sharhin Mumti, sai yake cewa ga yadda mai littafin ya ce yadda ake sallar gawa shine a sunna. Ya ce wai a sunna ya ce an ya ƙumul Imam inda sadrihi, in namiji ne liman ya tsaya ina a ƙirjin shi ko? Ya ce in mace ce wa inda wasu ya hasayesa. Sai ya ce a sunnatu huna laysa didil jawab walakin al murad biha at tariqa. Sai ya ce to bar mu karanta. Ya ce wa sahihu, abin da yake ingantacce, annahu yaqifu inda ra'sur rajul. Ya ce la inda sadrihi, li'anna sunnatu sabatat bi zalika. Na'am. Ya ce wa inda wasdiha, haka in mace ce kuma ana tsayawa ina? Tsakiyarta, ai wastul mar'a, li'anna nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kaji sunna, qama ala imra'atan matat fi nafsiha inda wasdiha. Mala ina wannan hadisin yake? Yace wardul qiyam inda wasdiha marratan inda al-Bukhari wa Muslim. Gaji to ai tunda ma an ce Bukhari da Muslim, ai an tsaya ko? A ya ce gashi Bukhari ya rawaito shi a cikin hadisi na 1322, Muslim ya kawo shi hadisi na 964. A malam hadda kasa Alamatul Usaimin ya ce hadda hikima, wal hikimatu fi zalika, ya ce anna wasi muhallul ajizati wal farj. Inan yana bayanin kamar da aka ce a tsaya a me ake cewa mace a tsaya ina inta a tsakiyarta. Ya ce wanda wannan shi hikima shi a ganin shi ne, ya ce yana kallon kama akwai hikima a tsaya a mahallin mace, saboda zai taimaka, kamar yadda ya ce fakanal Imam inda zai taimaka ma wanda suke baya ba tare da kasan Allah kyauta ne su rinka kallo, ko ba haka nan ba. Ya ce wa qawluhu an yaqumu al-imam inda sadrahu, ya ce ya fahama anna hadhihi salatu ka ghayriha min as-salawati yakunu al-imam huwa mutaqaddimun wal ma'mun khalfahu. Nan yana bayanin tsayuwa ne a cikin sallah. To kun ji abin da ya tabbata a sunna. Dan shi wannan ina tunanin mun san shi ma, shi yasa ban yi tunanin cewa za mu abin ga shi ba. Kaga ai mahi yawanci kamar yadda mahi yawanci ai ba haka nan ba muke yi ko? A?
Sai ka ga wani lokacin ma za ku isko da matan da maza da an zo sallah jeri guda ake musu. Duka
Kuma kaga yana da kyau abin mace ce ko namiji.
Wani lokacin sai ka ga.
Sannan yana da an so in akwai makarancin Ƙur'ani a sa shi gabansu. Sannan in yaro ne shi ma ga irin wace addu'a aka samu annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yi. Ko? Sai ce sabida taimakawa in namiji ne kaga yanzu in ka zo zaka mai addu'a zaka ce Allahumma ghfir lahu warhamhu ko? In mace ce wa Allahumma ghfir laha warhamha.
Ko? In kuma baka sani ba kawai sai ka dirmiya haka nan. Yau kai yanzu mutanenmu suna bambance wannan damirin cikin masu sallar gawa. A?
Ka ga liman ya yi magawa sallah, an je makabarta, irin wannan addu'a da suke ana ayi ai mamaci addu'a ana Allahumma ghafirli.
Kaji. To kai yanzu limamin da
To wanda ya mu da gawa sallah kuma ya je na Allahumma
ya zo na cewa Allahumma ghafirli, Allah ka gafarta mishi, kaga wannan cikin
cikin sallah me ya roƙa?
Kan shi ya nema magana ke. Ka.
Cikin sallah me ya roƙa?
To shi yasa wallahi mu dage mu ƙoƙarta. Sai ya ce kaga yanzur bi basrihi ila makanin sujud. Shi ma nan duka abubuwa ne. In za ka sallar gawa za ka sa idanuwanka kamar inda za ka sa goshinka, ba tare da ka duke kanka ba haka ka yi haka. Wannan wasu bayanai ne wanda za ka kalla ai kai kawai wannan kamata ya auce su. To su suna bayanin wayya ne kamata a yi a shirya magabata. A gashi Kitabul Jana'iz. Sannan ya ce yassa izbillah, in mutum ya zo zai nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya fara karatu ko ya yi isti'aza, ya yi basmala. Sabida gashi yake cewa ga wani hadisi nan, hadisin ina ji shi ma Bukhari ya rawaito shi ko, inda yake cewa anna amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an naqra ala aljanazati bi fatihatul kitab wala nastaftih wala naqra suratan ma'aha. Yace annan Muhammad sallam yana umartar mu karanta suratul Fatiha a cikin sallar gawa. Yace kuma ba mu yin du'aul istiftahi, sannan kuma ba mu karanta wata sura tare da ita. Sai ce wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Jana'iz. To za mu zawa mu je an samu wani ruwaya wanda aka samu ya halitta a ƙara da sura ɗin. Bayan Fatiha mutum zai iya karanta sura a cikin sallar gawa. Shine ai gashi za ku ga inda malam ya ce as-sunna a cikin mudibar littafi. As-sunna ya ce a cikin sunna shine an ya qara fiha bi fatihatul kitab, mutum ya karanta suratul Fatiha. Sai ya ce shi kuma wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi ko? Ya ce a sunna, sai ya ce wa haza qaulul Imam Shafi'i, wannan ita ce magana Imam Shafi'i wa Ahmad da Imam Ahmad wa Ishaq da Ishaq. Ya ce wa bihi akhadha al-ba'd al-muhaqqiqin min al-hanafiyyah al-mutaakhirin. Haka daga cikin Hanafiya wanda suke mutaakhirai na ƙarshe ƙarshe haka suka ɗauka. Ya ce wa amma qira'ati surati ba'daha, amma karatun sura bayan suratul Fatiha a sallar gawa, ya ce fa huwa wajhun inda Shafi'iyya. Wannan akwai wani ɓangare na Shafi'iyya da suka ce ana iya yin haka, wa huwa al-wajhul haqq, malam ya ce kuma shine magana na gaskiya. Sai ya ce gashi wa sura, ya ce da kuma sura. Sai malam ya hiddo lamba 8, ya ce Bukhari wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Jarud. To wannan ruwaya wadda ta zo ƙari, ya ce Ibn Jarud shi ne ya rawaito wannan ruwaya, shi kuma wancan da ya ce Fatiha Bukhari shi ya rawaito shi da Nasa'i. Ya ce walaisatu ziyadatu shaza, malam ya ce wannan ziyada, wannan ƙari da ke da kwai kan wannan hadisi da ya ce bayan Fatiha ana iya yin sura, malam ya ce ba shaza ba ce ba, ba ruwaya ba ce shaz. Me ake ce ma ruwaya shaz? Wanda kwanakin can ina tunanin za mu yi wannan babu har na ɗauko sharhi na Baiquniya na Allamatul Usaimin mai bayani me ake ce ma ruwaya shaza. Shine ruwaya wadda amintattun mutane suka rawaito, to sai wani ya saba musu kan wannan abin da suka rawaito, kenan sai ya zama akwai shuzuzi a cikin wannan hadisi. To yanzu shine sai wani ya ci gyaran Muhammad Nasiruddin Albani, yake cewa ai Albani da kace ana ƙara sura, ba a ƙara sura, wannan shaza ne, wannan ƙarin ya saba. Mala ya ce kama za'ama Tuwaijiri, kamar yadda Tuwaijiri ya ce unzur muqaddima, kariban muqaddima a safaha na 6 zuwa na 8. Amma a wannan bugun da ke hannun mu safaha na wurin 32 ne in ba na manta ba, 32 ko 34. Wani malami ne Imamu Tuwaijiri Da ya ga wannan littafin na Albani ya zo ya kama ya ce can, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya yi ta cewa ai ba daidai ba ne wuri kaza, wuri kaza, wanda na ji Malam Jafar da Malam Albani da kansu suna cewa ya kwaso ne kawai, akwai cin mutunci cikin abubuwan da ya ma Muhammad Nasiruddin Albani. Malam Albani kuma da Malam ka karanta muqaddima zaka ga ya ce na tsaya na karanta littafin da buɗaɗɗiyar zuciya, ba na karanta ba ya ci mutunci na, ni ma bari in karanta. Ya ce na tsaya nan su da buɗaɗɗiyar zuciya. Ya ce a cikin gyararrakin da duk ya zano ce ya muni, ya ce bai wuce gyara ɗaya in ba na manta ba ko biyu wanda yake su ne daidai, ce amma sauran duk ba daidai ba ne ba. Tuna daga cikinsa akwai wannan, shi wanga ya ce ba a ƙarawa da sura, shi ne ma ce a baka fahimci hadisin ba ne ba, zo mu ma bayanin hadisin, saboda hadisi ba fannin ka ba ne ba. Shine malam ya takhrijin hadisin. In ka diba asul sifatu sala da kuma muqaddima zaka ga yadda malam Albani takhrijin hadisin ya nuna hadisi ne ingantacce, ana karawa da sura a cikin sallar gawa bayan Fatiha. Muna fahimta ko? To kenan kaga zaka karanta Fatiha a kabbara na farko tare da mi, tare da sura. Sai malam ya ce wa yukhafat fiha mukhafatatan, sannan sallar gawa ana mi, ba a bayyana karatu a cikin ta ko? Bayan haka sannan kuma ba sallah bace wadda asali ake tsawaita karatu a cikinta. Ya ce ba da takbiratul ula, bayan wannan kabbara na farko. To yanzu kaga a kabbara na farko za ka yin Fatiha, za ka yin sura. Muna fahimta? To bayan wannan sai ka yi mi kabbara na biyu. Shi kuma kabbara na biyu ba a ɗaga hannu a ciki, ba a ɗaga hannu cikin kabbara na biyu. Daga an yi wannan kabbara na farko, an yi Fatiha, an yi sura, in lokaci ya isa, to kabbara na biyu in za a yi ba a ɗaga hannu. Sai a yi mi ake karantawa? Sai a yi salata annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine mi salatul Ibrahimiyya ko kamar yadda muka yi bayani wancan satin, ba salatin shigantaka ba. Sai a yi kabbara na uku. Shi kuma kabbara na uku me ake yi? Sai a yi addu'a gawa ga mamaci ko? Sai a yi kabbara na nawa? Na huɗu. Shi ha a
Dukkan mamaci.
Kabbara na huɗu
Sai an general kamar masu addu'a.
sai a yi an general. To za mu jiya manzan Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda akwai hadisi na Auf bin Malik yake cewa sallar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala janazatin, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi sallar gawa, ya ce fahfaztu min du'aihi, na kiyaye abin da na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa a cikin wannan kabara. Wa huwa yaqulu, yana cewa Allahumma ghfir lahu warhamhu. Kaga hatta addu'a maluma aqida suka ce ana son ka tsaya irin wanda manzan Allah ya sallallahu alaihi wa sallam, kaka kirkiro larabcinka. Kaga wannan sahabin ya ce na kiyaye manzan Allah ya ce Allahumma ghfir lahu warhamhu. Kenan kabara na uku zaka yi mamaci. Wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzlahu wa wasi' mudkhalahu wa ghsilhu bil ma'i was thalj wal bard wa naqqihi min al khataya kama naqaita thawb al abyad min ad danasi wa abdilhu daran ko wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adkhilhu al jannata wa a'izzuhu min azab al qabr aw min azabin nar. Kaga a raka'a a kabbara na uku abin da ya ce ya kiyaye manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karantawa. Kaga wannan addu'a ka roƙa mamaci duk wani abu, kana cewa Allahumma ghfir lahu warhamhu ko? Na ga lokaci da ya taho. Allah ka yi mishi gafara, Allah ka yi mishi rahama, a ka yi mai wa afihi wa afu, Allah ka yi mai, kana roƙon mai afuwa, kana roƙon Allah ya yalwata mai wannan makwancin nashi shine kabarin shi. Allah ka tsarkake shi da ruwa, a bilma'i wa salji wal bard, da kankara da kuma abu sanyi. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ka tsare shi da azaba.
Shine ya ce Allah ka tsarkake shi daga zunuban shi kamar yadda ka tsarkake abu hori, kamar misali tsarkake abu mai datti a zuwa hasken shi. Shine abu da kake roƙo, kana roƙo Allah ka bashi gida wanda ya yi gidan shi na duniya, ka bashi mata wanda suka yi matan shi na duniya, kana ta roƙon mai alherai da yawa. To amma in ka ɗauka za ka ga kuma wasu ba wannan ba. To yanzu don Allah mutanen da ke sallar gawa sun iya wannan addu'a? A ai duk muna sallar gawa koko? Sai mu ji misali irin kabbara na huɗu ko? Sai hadisin Abu Hurairah ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza salla ala janazatin yaqulu Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina ko wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa zakarna wa unsana Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman Allahumma la tahrimna ajra wa la tudillina ba'da. Wannan hadisi Mala Albani ma ya kawo shi a cikin littafin shi Ahkamul Jana'iz, kuma Mala Albani ya inganta wannan hadisi na Abu Huraira. Wani lokaci kuma annan Muhammad sallam yana karanta Allahumma abduka wa buni amatika ihtaja ila rahmatika wa anta ghaniyun an azabihi in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musi'an fatajawaza anhu. Duka addu'o'i ne na mi ga sunan tarkace. Haka kuma in ka ɗauki Ahkamul Jana'iz insha Allahu ta'ala. Sai kuma in abin da ya shahi kabara na biyar, shi ma kabara na biyar zaka maimaita wannan addu'o'i ne, ba ka sake maimaita Fatiha da sura, zaka roƙa mamaci ne da kuma abin da ya shahi al'umma. Haka in ka ƙara wannan addu'o'in da su dai ne ake ta ake abin da To ban san in a ɗan taƙaice in bayani ya hito hili ba. Sannan ba a sallama a girgida kai haka, a yi haka, a yi haka. Ai shi wannan ko a sallah ba a yin shi ko balle a cikin sauran wurare. Sai nan bayanin da malam ya kawo in yaro ƙarami ne wace yana addu'a ce ya kamata a mishi in kaza in kaza. Insha Allah in ba na manta ba sati mai zuwa za mu yi talhisi abu, wataƙila sai a yi kofin shi sai a ba mutane, ko kuma ma a juya shi da Hausa ko zuwa Faransai, yadda mutane za su samu su fahimta dai ya ake yin abubuwan na gawa, ko ba haka nan ba. Saboda gaskiya mun jahilci abubuwa da yawa ƙwarai dangance da abin da ya shahi sallar gawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Kenan ina ji za mu saurarawa in akwai masu tambaya ko kuma wani wuri da aka ji mai kuskure sai a tunatar da mu insha Allah ta'ala. Alaikum salam.
Karmakalla, mutum ne ya sallar Juma'a ya samu sujida biyu da zaman tahiya.
Eh, Alan Jamilu. Aha.
Mutum ne ya zo sallar Juma'a ya samu sujida biyu da zaman tahiya.
Eh.
Ya zai sake sallah? Ya zai sallah?
Zai tashi raka'a huɗu.
Na'am.
Ai sujada biyu ya samu ko?
Da tahiya, eh.
Eh. In ya tashi yanzu raka'a huɗu zai kawa ba raka'a biyu ba. Dan asali bai samu raka'a ko guda na sallar Juma'a ba, amma ya samu me ake cewa ya samu lada da ake badawa na mi na sallar Juma'a, saboda ita sallah ko tahiyya ka tardo wannan jam'in ka same shi.
Na'am.
Haka nan ne ko? Yawwa. To kenan yanzu in ya tashi yanzu wacce raka'a biyu ta kubce mai, yanzu zai yi raka'a guda huɗu ne. Wallahu ta'ala ala wa alam, wanda akwai wasu maganganu kuma saɓanin wannan.
Assalamu alaikum. Malam, dangance da kabbara biyar, idan za a nema ma mamaci gafara, ta za a Allahumma ghafir lahu namiji ne?
In namiji ne sai a ce Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu. Haka kuma in mace ce sai a ce Allahumma ghfir laha warhamha wa afiha wa afu anha.
Akaramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Idan mace ce kawai wajen ha'un ɗin ne za a riƙa canzawa.
Mahi yawanci in namiji ne a ce Allahumma ghfir lahu, in mace ce a ce Allahumma ghfir laha warhamhu, ita kuma a ce mi warhamha. To da Allah Anya mun gane wannan ko Jamilu? Yau in ka kalla yadda ake ma mamaci adda, za ka ce anya an gane wannan. Wanda ma adda Hausa da ake a ce Allah ji kanshi, Allah mai rahama. In mace ce a ce Allah ji kanta ya gafarta mata.
Sun kabara ta biyu ba.
Kabbara ta uku ne ake wannan. Kabbara ta biyu ai salata annaba ake yi.
Eh, haka ne. Kabara ta uku.
Akwai aiki ai ta wayar da kan mutane.
To sallama nawa ce ake?
Sallama kamar sallama sallah.
Eh. Ah.
Kamar sallama sallah haka.
Wayar da kai malam, kawai Ahlus sunna su gaya ma juna gaskiya. Tunda suna ake kallo kuma suna dan bata sunna kuma. In an ce musu sai a wani abu a ce ba bai komi a ko kaza kaza. Ya ne na ce ma manzo Allah yana yi, sai ka ce an baka yi bai komi. To, ha?
To ai ku kuke sa a rinƙa ba ku amsa haka nan shi yasa.
Shi yasa karatu ana yi amma bai tasiri.
Yanzu in jimila ake baka kullum, yanzu ana baka 5,000 kana ce bai komi. Ba ka ce mana. Sai ka sa akwai matsala mana.
Ai shine matsalar da ke da kwai, ka ce kana so ne ka gamsar da mutane yana da wahala.
Me za?
Wallahi baka isa ka gamsar da su ba kuma za ka ɓata ma kanka lokaci ne kawai. Mutane sun wuce inda mutum ke tunani kawai ka yi da Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yanzu idan mutum yana cikin balaguro, misali ya zo nan Maraɗi, ba wai tsaya ba zai nan Maraɗi ba, to sai ɗan kwanaki haka. Yanzu in ya zo sallah azahar in yana ƙasar, yana haɗe da la'asar?
Kamar ya?
Kamar in ya azahar kuma sannan ya kawo la'asar.
Ya danganta in yanayi ya ba da. Kamar misali abubuwan da ya zo suna ba shi damar ya yi haka nan. Kowa ya zo wani farmasiyon ne misali in ya shiga lokaci kaza ko in ya tafi lokaci kaza kaga zai iya haɗa sallah, amma in yana zamne yayi sallah ko kowace sallah yayi ta kan lokacin ta shine yayi. In an kira azahar in 'yan gida ka bi ka tashi ka ciko, in kuma kai kaɗai za kai sai ka yi raka'o'inka guda biyu.
A kenan ya danganta da formation da mutum yake.
Ya danganta kamar ka yi sallah ai ko wanda ake cewa mutum yana balaguro yana da dama ya haɗa azahar da la'asar, ai yanayi ne ke ba da haka nan.
Eh, tunda ba a tsayawa haka nan.
Yawwa, yanayi ne ke ba da haka nan, amma in kana zamne ba wani yanayi ya ba da haka nan ba, ka yi sallah kan lokacinta shine yayi.
Biyu biyu.
Ka yi biyu kuma yin biyu shine daidai.
Azahar in kai biyu na, la'asar yi biyu na.
Dan za ka ga wani zai ce kai da Allah ku bar ni in sallah ta yadda na saba, ana ce mai ga yadda manzo Allah ya manzo Allah in ya yi balaguro biyu yake yi, sai ce a haba malam ne abin nan naku ɗarmin kai ke gare shi. Shaiɗan ya ɗarme mai kai shi yasa. Ai sauƙi ne Allah ya yi mana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Eh malam, sannan dangance da sahu.
Sahur.
Eh, sahu na sallah ba.
A sahu eh.
Na sallah. To ana samun saɓanin mutane, wasu su ce a daga tsakiya ne, wasu kuma su daga dama.
Sahun harko ko na ƙarshe? Na harko ko na biyu?
Na biyu ake samun matsala. Na biyu zuwa na ƙarshe.
Na biyu. Eh, daga na biyu ne, amma sahun harko ai kowa ya san daga ina yake fara ko?
Tsakiya.
Daga tsakiya yake fara sai ya yi mi?
Sai a je dama.
Sai a je dama. To sahun na biyu shine ke da kwai taƙaddama.
Eh, nan ne aka fi takaddama.
A ce zai farawa daga dama, a ce a'a zai farawa shi ma daga tsakiya ne. Amma dai kamar yadda in ba na manta ko Ibn Hazm ne ko na manta cikin magabatan na wane ne magana ya ce yana kallon sahu na biyu ma zai fara ne kamar yadda sahun farko ya fara, shi ma ya fara daga tsakiya ya cike dama. Duk da zaka ga kuma akwai mai malamai suna kallon zai farawa ne daga mi, daga damai. Kenan matsala ce wadda ba haƙiƙance ba, sai mu ce wallahu ta'ala ala wa alam. Wadda na ga Dr. Kabiru Asgar ya yi wani rubutu ya ma aiko mun shi, ya sa mushi min aina yabda usaf, daga ina ne sahu yake farawa. Allah ya kyauta.
Na ga Albani Zaria ma ya tattauna matsalar nan.
Shi ai cewa daga dama ko?
Shi ya nuna daga dama ake fara.
Daga dama ya ce ake fara. Muna iya ɗaukan mu tahi mu fara daga dama.
Daga dama a tai gauche.
A tahi gosh. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Shikenan ko? To abin da muka kar na'am.
Me dama ça veut dire que dole sai point ɗin. Tunda daman can ma akwai ya ce kamar yanzu nan da wanga ya ce shi ma dama ne.
Can ma dama ne.
A farkon sahun.
Eh, shi farkon mutumin da ya kamata a shirya.
Eh, eh, kenan in ka zo sahu ya cika za ka farawa daga dama. Misali ga yadda irin su malam suke cewa ana fara daga dama. Kenan yanzu in nan ya cika sai ka faro daga nan. In kuma daga tsakiya za ka farawa sai ya yi dama. Tunda in ka zo kamar wanda suka ce ma daga tsakiya ya dama zai iya yiwa dai dama ake tahiya, sai dama ya cike suka ce sai a dawo a cike hagu. Abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Allah muna roƙonka ka azurta mu da ikhlasi cikin ayyukan da muke yi na yau da kullum. In kuma mun yi, Allah muna roƙo ka karɓa daga gare mu. Allah ka sa wannan karatukan da muke su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharrin abin da ka halitta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. اللهم قدي حوائجنا وحوائج إخوان المسلمين. اللهم وفقنا جميعا بما تحب وترضى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.